Saboda haka mutane ya kamata a ce suna kiyaye jifan junansu da munanan sunaye marasa kyau. Musulunci bai yarda da wannan ba, musamman laƙabin da ake wa juna wanda yake mara kyau. Ya Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuqu ba'dal iman. Kada ku dinga jifan junanku da laƙabai wanda suke marasa kyau, tir da sunan banza bayan kun yi imani a matsayinku na musulmai. Bai halatta mutum a dinga kiransa da wasu suna mara kyau ba, a ce masa kaza, ko a ringa kiransa da suna kafiri saboda yana supporting wani ɗan bal ko wani mawaƙi ko wani makamancin haka, saboda wannan mai ƙaunarsa ne. Musulunci bai yarda da wannan ba, kuma kowa za a kirawo shi da sunansa a cikin ƙabarinsa. Za a ce Ronaldo tashi, gashi kuma watakila ɗan musulmai ne, saboda an saba a unguwarsu, a gidansu, sunansa ma ya ɓace, sai dai Beckham ko Ronaldo ko waye ko Michael Jackson, har wani ma Goodluck ake ce masa. To kaga wannan illa ne, musulunci ya hana kiran sunan junanku da laƙabi mara kyau. Amma in laƙabi ne mai kyau, wannan fa ni'ima, ba laifi ba ne. Kamar misali mutumin da zai siffanta kansa a ce Albani misali, ya yi laƙabi da cewa sunansa Musa sai ya ce Albani, saboda me? Yana son wannan bawan Allah Albani saboda malamin hadisi ne. To kaga wannan laƙabi ne mai kyau. Amma a ce ka yi laƙabi da suna mara kyau, sunan kafiri ko suna mara kyau da matasa suke kiran sunansu da wannan, to bai halatta ba, kuma yana da kyau a kiyaye, saboda me? Kakka je a cikin kabari a kira ka da sunan da bai dace ba. Sannan kuma duk wani yanayi da kake ciki da wani abu da kake aikatawa, a kansa za ka mutu, a kansa kuma za a tashe ka. Ya ba'asu kullu man mata alai, kowa za a tashe shi akan abin da ya mutu akai, ko da baya yin abun a wannan lokacin. In al'adarsa ce dama yana yin abun yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, to za a tashe shi a ranar alƙiyama akan wannan ɗabi'a tasa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan muhrimi wanda yake aikin hajji ya mutu a wajen harami da harami a jikinsa, har sai ya faɗi, ajalinsa ya zo ya faɗi ya mutu, za a tashe shi a ranar ƙiyama mulabbiyan, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulk la sharika laka labbaik. Saboda me? Ya mutu a wajen aikin hajji, za a tashe shi yana talbiya, yana talbiya, yana talbiya. To don haka shi yasa ake son mutum ya ɗorar da rayuwarsa akan yin aikin alkhairi, ya sabar wa kansa, zuciyar tasa ta saba da wannan, saboda kan mutuwa ta ɗauke shi akan wata mummunar ɗabi'a da yake aikatawa, sai ya je ya mutu akan wannan ɗabi'a wacce bai kamata ya mutu akan ta ba. To haka a taƙaice dai wannan sunan da ake kiran juna da shi, suna mara kyau, musulunci bai halatta shi ba. A yi maka laƙabi mai kyau, kada a yi maka laƙabi wanda yake mara kyau. Kada a je a kira ka a cikin ƙabari da sunan da bai kamata ba.